Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana wasu abubuwa uku da suke raka mamaci zuwa kabarinsa. Kotu dai akan ce gidan bankashi. Can daga babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta unguwar Rijiyar Zaki, za ku ji yadda kotun ta sanya mako guda domin karanta hukunci dangane da tuhumar da ake yi wa matashin nan mai suna Shafiwa Abubakar, ɗan asalin Gadan da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa, wanda ake tuhuma da laifin ƙone masallatan nan a sallar asubahi. Da yake kuma akan ce kowa ya daɗe zai ga da ɗau, za ku ji yadda aka gano wani kabari mai dogon tarihi da ake zargin yana ɗauke da mutane sama da 1000 can a Gabar ta Tsakiya. Muna nan tafa da rahoto kan yadda tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya yi bikin zagayowar ranar haihuwarsa a wannan rana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Muna farin cikin gabatar muku da kamfanin Arman Cleaner and Home Services, waɗanda suka ƙware wajen tsaftacewa da kwatalle gidaje lungu da saƙo. Kuma duk yadda toilet ɗinku ya dafe saboda datti da ƙazanta ko tiles ɗin kicin, Arman Cleaner and Home Services suna da sinadarai da sun wanke shi zai fita fes ya dawo sabo, sai kaga hotonka a jiki. Haka waɗanda kayayyakin toilet ɗinsu suka kakkarye suna gyarawa, suna sayan tsofaffin, suna kuma sayar da sababbin kayan toilet da tiles kala daban-daban. Haka suna gyaran water heater ta ruwan zafi da ake sa a banɗaki. Suna kuma sayan tsofaffi, suna sayar da sababbi. Ina masu hotel-hotel, ma'aikatu da kuma gidajen kwana? Ku nemi Arman Cleaner and Home Services domin su zo su wanke muku toilet, kitchen, tiles, ƙofofi da kuma glasses na window. Haka waɗanda suka gina sababbin gidaje, fenti ya ɓata musu tiles ko kuma glass ɗin window, su kira Arman Cleaner domin da sun zo sun yi aiki ko ɗigon fenti ba za ku gani ba. Arman Cleaner and Home Services suna aikin saka tiles da kuma aikin plumbing. Haka idan mutum yana buƙatar ya sai chemical ɗin da zai wanke da kansa, to za su sayar masa da chemical su kuma koya masa yadda zai yi amfani da shi. Ku nemi Arman Cleaner and Home Services a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Za su tura ma'aikatansu su je su yi muku aiki, gidanku ya dawo fes yana ƙyalli da sheƙi. Arman Cleaner and Home Services, ofishinsu yana nan a Sokoto Road daura da hukumar 'yan fansho, ko kuma a Barakat Store da ke kan titin Rijiyar Zaki, ko kuma a neme su a kan lamba 08144224040 ko 07018186684.
Abba da magana nake kayi min shiru don Allah, batun siyayyan kayan yaran nan fa.
A ni fa gaskiya na gaji da baki kuɗaɗe, in baki kuɗaɗe masu yawa ki je ki siyo kaya matattu. Na gaji da wannan, ni ba zan ƙara baki kuɗi ba, kawai in na fita waje na siyo.
Haba habibi na, wani irin zancen in ka fita waje?
To ai kin ga ke fa inda ake samun matsala, da an fara magana da kin sako soyayya a cikin yake karɓe min kuɗi kuma ki siyo matattun kaya.
To albishirinka.
Goro.
To wannan karan Complete Corner sun kawo kayayyakin su masu kyau masu inganci daga mabambantan ƙasashe.
Complete Corner kika ce za a samu kayan yara, dogayen riguna da atamfofi? Kin san fa akwai siyayyar takalmin Hawa da jakarta.
Kwantar da hankalinka a ban rauda. Complete Corner sun gama mana komi. Muna nan a Hotoro North bayan gidan man majiya, Ring Road, Kano. Domin kira ko WhatsApp za a iya samun mu a wannan lambar waya 07011030285 ko a Instagram ɗinmu ko TikTok Complete Corner.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu abubuwa uku da kan raka mutum kabarinsa, ɗaya ya zauna tare da shi, biyu kuma su dawo. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Imamul Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmizi da Nasa'i su rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku ne suke raka mamaci, ma'ana zuwa kabarinsa, da iyalinsa da dukiyarsa da ayyukansa, sai biyu su dawo su bar ɗaya, wato iyalansa su dawo, dukiyarsa ta dawo, sai aikinsa ne kawai zai tsaya tare da shi. Don haka ne tunda aikinka ne kawai zai iya tsayawa tare da kai, to shine ya fi komai ƙaunarka idan ka shiga kabari. Mu sani, wanda duk ya san cewar aikinsa shine ya fi komai sansa, to zai daure ya yi ta ayyukan kirki waɗanda za su zauna tare da shi a rayuwar kabari a lokacin da iyali da dukiya suka guje shi, aka tafi rububin waye zai mallake su. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku haɗarin da ke cikin taurin bashi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Can daga babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki kuwa, a Talatar nan ce aka sake gurfanar da matashin nan mai suna Shafiwa Abubakar, ɗan asalin garin Gadan da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa, wanda ake tuhuma da laifin ƙone masallatan nan har su 24 da a yanzu haka tuni sun cin masa'i. A zaman kotun na wannan rana dai, bisa jagorancin mai shari'a Malam Halhalatul Kuza'i Zakariya, lauyan gwamnatin jihar Kano Barista Salisu Ai Tahir ya bayyana wa kotun cewa gwamnatin jihar Kano ta kammala gabatar da shaidunta har guda shida dangane da tuhumar da suke yi wa matashin. Sai dai kuma yayin da kotun ta waiwayi wanda ake tuhumar, Shafiwa Abubakar, ya kada baki ya shaidawa kotun cewa ba zai ce kanzil kan batun tuhumar da yake fuskanta ba, amma yana roƙon kotun da ta yi wa Allah da ma'aiki ta hukunta shi kurum. Inda nan take kuma kotun ta waiwayi lauyar da ke tsaya masa, Barista Asiya Imam, wadda ta ce ba su da wata shaidar kariya da za su gabatarwa da kotun. Nan take kuma sai mai shari'a Malam Halhalatul Kuza'i Zakariya ya sanya mako guda domin karanta hukunci cikin shari'ar. To Allah ya kai mu ranar. A nan kuma masu azancin magana da kan ce Kano jallabar Hausa. A yanzu haka dai hawan sallah da ake gudanarwa a nan Kano ya zama wani ɓangare na al'adun duniya, kamar yadda hukumar da ke kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar yayin wani taron karrama Kano. Wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar ta haɗa mana wannan rahoto.
Jakadiyar ƙasar nan a hukumance, Ambasada Hajja Sani, ce ta miƙa wa ministan al'adu Hajiya Hannatu Musawa takardar shaida a madadin UNESCO lokacin da ake gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryar biki a ofishinta da ke birnin tarayya. Musawa ta bayyana matuƙar farin ciki dangane da wannan karramawa da UNESCO ta yi wa ƙasar nan akan waɗannan bukukuwa na sallah da ke janyo masu yawon buɗe ido daga ƙasashe daban-daban na duniya. Ministan ta bayyana aniyar gwamnatin ƙasar nan a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu na inganta waɗannan al'adu waɗanda ke samar da guraben ayyukan yi da samun kuɗaɗen shiga. Hajja Sani, wacce ke wakiltar ƙasar nan a hukumance UNESCO, ta bayyana bikin hawan daba a matsayin wanda ke nuna irin ado da mutunci da kuma haɗin kan da ke tsakanin al'ummar mazauna birnin jihar Kano da ma kewaye. Ta ƙara da cewa bikin na da matuƙar girma da ke janyo ƙabilu daban-daban domin gabatar da al'adunsu, ciki har da Hausawa, Fulani, Larabawa, Nufawa da Yarabawa da kuma Auzunawa, waɗanda da damansu sun rikide sun zama al'umma guda a cikin birnin. Waɗannan bukukuwa dai ana yin su sau biyu ne a shekara, ƙaramar sallah da kuma babbar sallah, wato watan 10 na Shawwal da kuma Zulhajji, watan 12 na Islama. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
To Bilkisu, ai dama akan ce Kano ko da me ka zo an fika. Abin mamaki ɗaya baya ƙarewa, kamar yadda zamani baya taɓa ɗorewa sai ya shuɗe, sai dai kuma a iya cewa yunwa ba ta da hankali, tunda ko a baya ma an yi wasu kalar yunwa irin su ‘yar gusau da kuma ƙwaƙuduba. Inda a yanzu haka al'umma ke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya sakamakon yunwa da tsadar rayuwa, da yake kuma sai uwa ta ci ta ƙoshi, ɗanta ke malolo, sai ga shi wani bawan Allah ya shaidawa Taska yadda wasu dabbobi suka koma cin wani abu Da ya saba da al'adar abubuwan da suke ci na ainihi, kamar yadda aka samu a tattaunawar wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa da wannan bawan Allah.
Doki yana tsaye yana kashi, shi kuma karen yana ci. Wannan masifar ta kai har kare ya ringa cin kashin doki. Allah ya sauƙaƙa mana.
To a da kana ga ɗabi'a ce ta kare ya ci kashin doki, ko kare me aka sani abincinsa?
Kare komai yana ci amma ban da kashi. Zai ci duk abincin da ɗan adam yake ci yana ci, amma ban da kashi.
To ai gashi a wani ɓangaren kuma an ga mage na cin masara, karen ma har rake yake sha, kaga wannan.
To ai duk masifa ce, wahala ce ta janyo masa. Inda yawan mu dan adam din ma inda ba dan halin na musulunci ba, ai sai ya ci abin da ba an hana shi cin ma.
To Munzali, Allah ya kawo sauƙi. Yanzu kuma sai rahoton wasu ɗalibai 'yan asalin jihar Kano waɗanda suka ce ba za su zauna haka ba sai sun samo abin da zai maye gurbin man wankin hannun nan na sanitizer da ake kawowa daga ƙasashen ƙetare mai ɗan karen tsada ta hanyar samar da na gargajiya wanda zai tallafa wajen wanke hannu suɓul. Wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Binciken da Taska ta yi game da miliyoyin ɗaliban da Allah ya yi wa baiwar ƙirƙire-ƙirƙire a Najeriya, an gano cewar rashin mayar da hankali da kuma bayar da kulawar da ta kamata daga hukumomin Najeriya su ne haddasanar samun tsadar wasu kayayyaki, biyo bayan yawancin kayayyakin da masu ta'ammali da su ke kokawa da tsananin tsadarsa a kasuwa, kamfanonin ƙasashen waje ne ke auno da su Najeriya. Dangane da hakan ne wasu ɗalibai 'yan asalin jihar Kano suka ce ba su ga ta zama ba har sai sun samar da kwatankwacin wata manhaja wacce za ta iya yin gogayya da sinadarin wanke ƙwayoyin cuta wanda aka fi sani da sanitizer. Su dai jajirtattun ɗaliban da suka fito daga makarantar sakandaren Ma'ahad Imam Shehu Ahmad Memorial College sun bayyana wa Taska cewar kafin su kai ga nasarar fito da sabon sinadarin fatattakar cututtuka, sai da suka ɓata hankalin dare da yin bincike ta hanyar yin amfani da kayayyaki da ake samar da su a Najeriya.
Mun haɗa wannan ne da organic sanitizer kamar yadda 'yar uwata ta faɗa. Mun haɗa da baking soda da kuma lemon muka samar da shi. Mun gano cewa akwai bacteria ne a environment ɗinmu.
Gaba ɗaya abubuwan da muka haɗa muka creating nashi is natural.
A nasa ɓangaren, jagoran ɗaliban da suka ziyarci ɗakin na Taska cewa yayi.
Wannan abin a yanzu dai yana da sauƙi gurin samu, kuma yana da ƙarfi wajen kashe bacteria, kuma yana da amfani ta inda mu ba zai cutar mana da muhallinmu ba, saboda yin amfani da wa'yancan chemicals ɗin suna samun mana da kamar ammonium acid, wanda a ƙarshe suna samun mana da mugayen illoli idan muka daɗe muna exposing da su.
Fatan Taska dai shine Allah ya ƙara basira ya kuma sa a fi haka. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
Fatima, ai dama akan ce kowa ya bar gida, gidan ya bar shi, tunda dai kayan aro baya rufe katara. To can daga jihar Naija kuma, da yake tsautsayi baya wuce ranarsa, wata mummunar gobara ce ta laƙume kayayyaki na miliyoyin nerori can a kasuwar Gwari da ke garin Minan jihar ta Naija, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Madina Abba Abubakar.
Gobarar dai ta laƙume dukiyoyi na miliyoyin naira a kasuwar Gwari da ke Mina, jihar Neja, ranar Litinin da ta gabata. Gwamna Muhammadu Umar Bago ya jajanta wa 'yan kasuwar da lamarin ya shafa. Ya buƙaci su ƙara imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda yake cewa gwamnatinsa za ta agaza musu domin rage raɗaɗin asarar da suka yi. Ya kuma koka kan ƙaruwar tashin gobara a garin Mina. Gwamna Umar Bago ya ce ibtila'in gobarar abin takaici ne kuma wata jarabawa ce ga waɗanda ta ritsa da su, inda ya ƙara da cewa shi kansa bai ji daɗin lamarin ba. Umar Bago ya kuma ja hankalin 'yan kasuwar da lamarin ya shafa da su miƙa lamarinsu ga Allah kuma su ƙara imani da shi, domin zai iya maida musu fiye da abin da suka rasa. Ya kuma nuna damuwa kan yawaitar tashin gobara a wurare daban-daban a jihar Neja, musamman ƙwaryar birni, wato garin Mina. Sakamakon haka, gwamna Umar Bago ya buƙaci hukumomi da ke da alhaki don su wayar da kan jama'a domin daƙile yawaitar tashin gobarar da ke jawo asarar kadarori. Da ƙarshe, Umar Bago ya tabbatar wa 'yan kasuwar da gobarar ta shafa cewa gwamnati za ta agaza musu domin rage raɗaɗin asarar da suka yi. Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
To Madina, Allah ya kiyaye gaba ya kuma mayarwa da 'yan kasuwar da abin ya shafa alkhairi.
Saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Hukumar ƙididdiga ta Kano na sanar da ɗaukacin jama'a cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ba da umarnin gudanar da ƙididdiga akan mabarata da masu tallace-tallace na bakin titi a ɗaukacin ƙananan hukumomi takwas da ke cikin ƙwaryar birnin Kano domin samun alƙalman da za su taimaki gwamnati wajen yin tsare-tsare da za su amfanar da al'umma. A saboda haka, gwamnatin ke kira ga waɗanda abin ya shafa da su ba da haɗin kai da goyon baya domin ganin an gudanar da wannan aiki cikin nasara. Jami'an hukumar za su fara wannan aiki tun daga ranar 23 ga wannan watan da muke ciki na Disamba zuwa 29 ga wata. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, Dr. Aliyu Isa Aliyu.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
To madalla. Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma Talatar nan ce ke zaman ranar zagayowar haihuwar shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari. An da ya haifi shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disambar shekara ta 1942 a garin Dauran jihar Katsina a yanzu, inda ake yi masa laƙabi da Bubu a sunansa na yarinta. Malam Muhammadu Buhari ya riƙe muƙamin gwamnan jihar Gongola a ranar 1 ga watan Agusta na shekara ta 1975 zuwa ranar 3 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976, inda a ranar 3 ga watan Fabrairun na shekara ta 1976 zuwa 15 ga watan Maris na shekara ta 1976 ya riƙe gwamnan jihar ta Gongola da ta zamo jihar Borno. Malam Muhammadu Buhari ya riƙe muƙamin shugaban ƙasa na soja daga ranar 31 ga watan Disambar shekara ta 1983 zuwa ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985. Har ila yau shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya riƙe ofishin shugaban ƙasar Najeriya daga ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2015 zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Har ma kuma gabanin barinsa mulkin ƙasar nan ya yi wani jan hankali mai ratsa jiki ga 'yan Najeriya.
Ina so ku mai da hankali idan Allah ya kawo damana, mu noma abin da za mu ci. Idan damana ta wuce kuma ku samu sana'ar da za ku yi. Ku tabbata kun tura yaranku makaranta, kun fahimtar da su cewa duk abin da kake da shi ana iya ƙwace maka. Mu mun gama namu, insha Allahu nan da watan 5 duk za mu koma gida. Muna fata a ci gaba da siyasa mai kyau.
Duka dai cikin taya tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari murnar zagayowar bikin ranar haihuwar tasa, wasu cikin al'umma sun taya shi murna Tare da fatan Allah ya ja kwana.
Na farko dai za mu taya shi murna. Muna roƙonsu da su duba Allah, ba ma iya shi kaɗai ba, duka waɗannan tsofaffin shugabanni su samo mana mafita a wannan halin da muke ciki tunda.
To, da farko dai yana taya shi murna, ɓangare guda kuma yana taya shi bakin ciki sakamakon shekarunsa da suka ragu. Wannan yana nuna cewa yana tunkarar lahira.
Ni da abin da zan ce shine Allah ƙara shekaru, kuma Allah ya yafe masa akan laifukan da ya yi.
Tuni dai shugabannin ƙasar nan suka bi sahun sauran al'ummar ƙasa da ma ƙasashen ƙetare wajen taya tsoho Dogo na Daura fatan Allah ya ja kwana ya kuma ƙara lafiya. To da yake kuma akan ce ramin ƙarya ƙurarre ne har kullum, in ji masu azancin magana. Yanzu haka dai wani shehin malamin Kirista da ke da'awar yi wa mutane addu'o'in da za su hana su mutuwa, daga ƙarshe dai gogon ya faɗa tsaka mai wuya. Biyo bayan mutuwar wata marar lafiya da aka biya shi miliyoyin naira domin yin addu'ar kada ta mutu. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mai magana da yawun babbar cocin Katolika a Angola, Reverend Father Rolis Jose, ya ce babu wani Kiristan ƙwarai da zai yarda rayuwarsa a hannun wani take ba Yesu ba. Kasancewa mai girma Yesu bai ƙaura ba sai da ya tabbatar babu wani Kirista darajarsa za ta kai ga matsayin ya iya sa a rayu ko a mutu, alhalin mai rai na da rabon shan ruwa. Bajimin malamin Kiristan ya ce duk mabiyan da ke jin sun yi imani da littattafan Bible, musamman Old Testament da New Testament, da kamar wuya da sunan rufa ido ko walawala a iya sa su su yi imani da wani abu da addinin bai kawo ba sai a ɗan tsakanin nan. Bincike ya nuna zancen da ake mabiya Kiristanci a ƙasar ta Angola na can ba sa tsuntsu ba sa a tarko, biyo bayan ɓullar shehinnan Kirista masu da'awar suna iya azurtawa, yayin da wasu cikinsu ke da'awar za su iya yin addu'o'in da ko ajali ne ya matso in sun yi to mai rai zai iya karawa gaba, in mutuwa ta zo ta neme shi ta rasa. Sai dai da ke an ce ramin ƙarya a ƙure yake, da yammacin Litinin ɗin da ta gabata ƙarya ta ƙarewa ɗaya daga manyan fastocin ƙasar a daidai lokacin da ya kai kansa har gadon asibiti wajen wani mara lafiya wanda likitoci suka ce ya kusa mutuwa. Abinka da gwanin ƙarya, faston masu jinya na ji suna gani, bayan ya karɓi kuɗi ya yi wata addu'a tare da jogane iskar da ke ba mara lafiyar damar ci gaba da rayuwa ta hanyar oxygen ta hanci. Sanadin haka mara lafiyar ya ce gagarin kunan take a wurin. Za ka dai mabiya Kiristanci da kuma masu sha'awar cocin da gogon ya yi ta'asar sun ce a bana ban da su a kiristocin da za su ziyarci cocin babban faston, tunda an yi walƙiya ƙaryar da ya shirga ta cewar yana iya ƙara tsawon rai ga wanda mutuwa ta matsowa zuƙi ta malle ya shirga. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, ai dama ramin ƙarya ƙurarre ne. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa hedikwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke da matsuguni a babban birnin tarayya Abuja, wasu mutane 128 rundunar ta baje koli da ake zargin suna yunƙurin hana bikin Kirsimeti da sabuwar shekara cikin salama, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Attahir Jibril.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa ACP Muyiwa Adejobi ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan ta dukufa ne wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma bisa umarnin AGP Kayode Adeolu Egbetokun, inda ya ce a ranar 14 ga watan nan da muke ciki, rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta yi nasarar kame wasu mutane 48 tare da wasu muggan makamai, inda a jihar Osun kuma rundunar ta kama wasu kasurguman 'yan fashi ɗauke da muggan makamai. Har ila yau rundunar ta kame jimillar mutane 128 ɗauke da muggan makamai a jihohin Kaduna da Zamfara da Taraba da Edo da Delta da Benue da kuma jihar Neja a wani mataki na inganta harkokin tsaro gabanin da kuma bayan bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Fatan Taska dai Allah ya shiri masu aikata laifi su gane gaskiya. Hajara Atayar Jibril a Taskar Labarai.
To da yake kuma masu salon magana kan ce kowa ya daɗe zai ga da ɗau, can daga ƙasar Siriya kuma rahotanni ne ke bayyana yadda aka gano wani rami ɗauke da wasu gawarwaki fiye da 1000, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Usman Kabir Dirmin Zungura.
Tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad na ƙasar Siriya ake ta gano abubuwa mabambanta wanda da ka iya cewa ido bai kai kansu ba, amma sai dai zuwa yanzu wasu jami'an agaji sun gano makeken kabari ɗauke da gawawwaki aƙalla 100,000 a ƙasar ta Siriya, waɗanda kuma aka yi ittifaƙin cewa an birne su ne yayin yaƙin tsawon shekaru da ƙasar ta yi fama da shi a ƙarƙashin mulkin Bashar al-Assad ɗin. Kuma tun da fari wata ƙungiyar Amurka da ke sanya idanu kan halin da ake ciki a Siriya ita ce ta jagoranci aikin gano makeken kabarin, kuma ta bayyana cewa kabarin guda ne cikin kaburbura guda biyar da ke ɗauke da dubban ɗaruruwan waɗanda aka kashe a ƙasar ta Siriya. A cewar kuma wani Mu'az Mustapha yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labarai na Reuters. Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
To DZ, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Kafin mu karkare shirin, takardar wata ɗaliba ce da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta yi rijista har ₦105,000, wanda ta ce ba su da hali. Sai wani ɗalibin da ke neman tallafin ku bayan Allah domin da ya samu ya sake zana jarabawa ta NECO ko WAEC domin ci gaba da karatunsa. Har ila yau sai takardar wani bawan Allah da ke neman tallafin ku da kuɗin da za a yi masa aiki a asibitin idanu na Makka ₦171,000, wanda ya ce ƙarfinsa ya ƙare, ba shi da hali. Har ila yau sai takardar wata baiwar Allah da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗi ₦500,000 kamar yadda asibitin Malam Aminu Kano suka buƙata domin a yi mata aiki. Ta ce kuma ba ta da hali, ƙarfinta ya ƙare, ku tallafa mata. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.